Dama ya tsaro Isra'i da Miraji da manzon Allah alayhi salatu wassalam. Abin da ya faru, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sama te magana, ƙasa ma te magana. In an ce ƙasa shine Baitul Maqdisi ko Ka'aba. Sai ƙasa ta ce da sama, ke sama na fiki. Sama ta ce da ƙasa na fiki. Da me kika fi ni ƙasa? Sai ta ce ina da duwar wasu a kaina, ina da kogina a kaina, ina da bishiyoyi a kaina, ina da masallatai a kaina, ina da masu ibada mutane a kaina. To, ina da masallatai mutane a kaina iri-iri suna ibada. Sai sama ta ce wannan ne ai baki fi ni ba. Ina da teku a cikina. Kin ji ɗaya? Ina da wata da rana a kaina. Kin ji uku? Ina da girgije a kaina wanda in na zubo miki shi so ɗaya sai in cika duniyar. Ke ko tekuna ne da ke, ni kuma a sama ike runduna ce da ni, akwai kankarar da in ta faɗo nan ba inda zai ɗauke ta. Kuma a saman take. Take gaya ƙasa. Ta ce sannan a ciki na ki sani akwai sammai guda bakwai. Ƙasa ta ce a ni ma ina da ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai ai. In dai wannan ne ina da shi, ce to ai ni kuma ina da alkursiyu, ina da mustawan, ina da Sidratul muntaha, ina da jannatul ma'awa, ina da lahu, ina da kalamu. Ke me ba ki da komai? Sai ga Jibrilu izo gun ƙasa ya ce ke ki ce mata kina da Annabi Muhammad. Ki ji ita me za ta ce miki? Sai ta girgije ce ke sama? Ta ce na'am. Kin tambayan me aka na ba komai? Ta ce eh akwai. Me? Ina da Annabi Muhammad. Sai sama ta ce eh inta kin kure ni.
La ilaha illallah.
Eh, ta kure ne ko?
Eh mana.
Eh, ai an zo kan annabi to an tsaya. Ba wata magana. Ka Ahmadu lam yasha wala huwa yasha. Eh, kamar sai da Ahmadu Allah bai irinsa a duniya ba ko a sama ba irinsa. Shi kadai ne.
Wahdahu la sharika
Eh, alayhi salatu wassalam. To wannan ta sa Allah ya tsaro sai sama ta ce to ya rabbi ƙasa ta ƙure ne da annabin ka kuma na da kuma na sallama ba na ja. Amma ina neman alfarma neman a hawo da shi sama albarkan nan da ta samu neman a samu tasa. To dama Allah ya tsaro Isra'i da Miraj. Wannan karatun ina cikin Durratun Nasihina, babin Isra'i da Miraj na manzo Allah. Yawa in ka duba ma za ka ƙarin bayani akan wannan magana da na gaya maka. Dan ana faɗar littafin ne dan ɗalibai. Ko a je a siyo a ci gaba da nazari. Durratun Nasihina shikenan. To wannan tasa Allah subhanahu wataala ce da Jibrilu ya tara mala'iku yace akwai wanda na ƙera shi na seta gaɓoɓinsa da kun kunu na komai nasa daban ne ban irin na kowa ba, kuma na ce ban da kamarsa a wajena, kuma ɗan fada ta ne wannan kujeran ma ba ta bace ta sace ta ran alkiyama mai kujera ɗaya a fadar la ilaha illallah ke ba ta biyu wannan kujerar ta sace shi kaɗai. Allah ya ce da mala'iku ne masa kunne yana ji ba irin jin kowa ba, ne masa ido a idan na sa masa kalan abubuwa iri-iri ba irin kowa ba, na sa farin ya zama kal ya fi na kowa haske dan shi farin idonsa bayan hasken kyalli yake, na sa bakin wulik sidik har yana shainin bakin a tsakiyar bakin na sa kore shar a tsakiyar baki da farin na ka jagwal na sa ma a ciki da shi ike ganin abin da ido baya gani. Na sa ma giransa gadar gadar sama da ƙasa, in ya rufe ta i gani, in ya buɗe ta gani. Kai ba da annabi yake wannan?
Babu.
Ba mai irin wannan. Ice sannan kuma na saba gidansa gadar gadar ta sama wannan kenan. Allah ya ce na zuba ma fuska daga kan fuskarsa na ƙure halittar kyau a wajena. Kyau 100 Allah ya kirkira tsaya ka ji. 99 imanna Annabi Muhammad. Saura nawa? Ɗaya Allah ya raba 10, tara biyu Annabi Yusuf, saura nawa? Ɗaya raba duniya. Larabawan, Indiyawan, Yahudawa, Nasara, to mu ma cikin mu a rasa
Mun gode.
A cikin mu za a rasa mai gaske ba. Eh, Allah ya rarraba duka guda ɗaya ba ka kalli duniya. In kana so ka kamo Yusuf a kyau, sai ka haɗa kyan mutanen duniya sau tara a bai mutum ɗaya sannan ya kamo Yusuf.
Shi kuma Yusuf in yana so ya kamo annabi sai an haɗa irinsa 99 sannan ya kamo annabi. Za a kamo annabi kuwa?
Wane mutum?
To ba za a kamo shi ba. To ka ji ba, Allah ka ba mu albarka annabi.
Amin shehu.
Allah ya ce na zuba masa gemu na shimfiɗa mashi ba irin na kowa ba, ya haɗu da fuskarsa da gemunsa, na yi hancinsa dogo, bai lankwashe ba, bai kantare ba, bai lotse ba, bai siriri ba, shi ko ba mai kauri ba. Ya miƙe zan kaɗe ne, zan tsare ne.
Sallallahu Alaihi salatu wassalam.
Eh, da tsarawa Allah. Sannan na samu haske a fuskarsa. Idan ya haka yana gani, yana gani kuma ta baya tamkar inda yake gani ta gabansa. Wanda manzon Allah wa yake da wannan?
Babu.
To kan ta siffata muku shi ne. In tsaya iya nan.
Allah ya ƙara lafiya shi.
Eh, an gane ko? Allah subhanahu wataala a nan sai ya ce da Jibrilu, ka ga duk mala'iku wanda zai zo shugaban su da ya zo su miƙe ana mun tasbih a daina a koma salatinsa. Kaji matsayin manzo Allah. Shi sa duk saman da yake ana subhanallah sai a daina, sai a koma salatin manzo Allah. Wannan tasa Allah ya ce kuma a tsara hanyar a tara mala'iku, iya faɗin jikin annabi biyu za a bari kawai, a wata ruwa iya faɗin jikinsa ɗaya. Nan mala'iku a ba su tutoci akan doki, korayen tutoci, a rubuta musu la ilaha illallah, nan a rubuta Muhammadu Rasulullahi, wata a rubuta Fadima, wata Hassan, wani Husaini. Dan annabin ya san a tafiyar tasa ce kuma duk hanyar ma tasa ce. Aka jera su akan dawakai, amma da ya zo a sauko da kan dokin, a ajiye tutar, a yi mabiyayya, zai ja ku sallah. Shi sa mala'ikan da ya bi annabi sallah ya mala'ikan da ya bi manzan Allah sallah. Kaji matsayin annabi, ko ya ka jingina da sai kafi wanda bai jingina da shi ba. Shine ka'idar annabi alaihi salatu wasalam. Allah ya ce a tsara, aka gama tsarawa. Ya ce zai zo ya gaida ni, sai ya tara rafu-rafu. Rafu-rafu su suke ɗauko Qur'ani a fadar la ilaha illallah. Su kawo baitul izzi kama duniya, daga nan Jibril ɗauko ka duniya. To rafu-rafun Allah ya kirawo. Ikira jundullahi, ikira kattabawa da safarawa. Ka san su ma mala'ikun ba irin mu ne. Akwai mala'ikan da baya jin yaren wani mala'ikan su ma a cikin su. Kamar dai mu haka. To ka ji matsalar su kansu mala'iku. Allah subhanahu wa ta'ala su ya ce habibi na zai zo ya gaida ni. Ba ku san shi ba, sai sunansa kuke gani. Kuma ne ya ce ku masa salati, ku ne masa salati, ba ku taɓa ganin sa ba, to zai zo. Ni a gona ban daga masa, ko ba dan shi ba duk da ba ce ku yi man ladabi, ku yi mabiyayya. To mu mutane da Allah ya ba mu annabi da mu ya kamata mu ma mu kuma mala'iku ba. Mu kuma mala'iku wani ce da ni Shehu Ibrahim ai ya fito a cikin wata, na ce ai ka ci baya ci baya. Shehu Ibrahim baya fi wata baya fi rana. Rana da wata ran alkiyama sai ake cewa da su kun tuttura ba ku zama ƙasa. Shi ko aljanna za a kai da fada. Baya fi wani. Shi zama nake so mutane su rinka fahimtar mutum daban da wani mutum. Wallahi rana da wata ran alkiyama ƙasa Allah yake mai da su. Kai kuma aljanna za a shiga da kai da mala'iku suna bin ka gaba da ba a nema fadanci. To nan za a mai da shi ƙasa da kai da za a rene ka. A baka siffa ta Allah, siffa Allah za a dora maka. Ba za ka mutu ba har abadan abadan. Kuma wannan saman da ka ganta nan za ka tare kai. Duk nan yan aljanna ne ku kafa da wuta a ciki.
Mun gode.
Akwai dan wuta a nan?
Babu.
Duk masoyin manzon Allah dan aljanna ne. In kai ka shiga wuta to kai dama ba kai ba annabi. Ko aka ce ba kai annabi, ai kaga magana ta lalace. Allah ya tara su. Ya ce to zai zo zai kawo ziyara. Ni na ce za a kawo Jibrilu, ka je duniya. Ka je da ladabi, kai masa sallama. In kai masa sallama ka ce ina gaida shi. Bayan ka ce ina kiransa yanzu nake so ya zo fada. Yana bacci a gida. Jibrilu ya gangaro zai taho, sai ya biyo ta gefen aljanna jannatin na'im, aka ce jannatin ma'awa. Sai ga buraka 100,000 da 20,000 4,000 suna kiwo, amma buraka guda ɗaya ba ta kiwo. Tana kuka, ce ke buraka, ya kike kuka kina aljanna kina kiwo a dausayi? Ta ce aka wannan mala'ika duk wa'annan buraƙoƙin sun ga annabinsu ya hau kansu ma wasu. Ni ko ban ga annabi na ba sai dai sunansa. Waye annabin ki? Sai ta haka. Sai ya gane an rubuta Muhammadu Rasulullahi. Sai ce to ta sace to kunsa ko za ni zo in tafi da ke, sai ya sauko ta a buga bugai sai to. Yana sauka a duniyar Makka sai Allah ya jefa maka da bacci. Mutanen Makka kaf bacci, aljanun Makka bacci, shedanun Makka bacci, dabbobi tsuntsaye bacci, kai iska mai kaɗa ma Allah yana ta kaɗa wannan lokaci. Kai maka ta shiru. Jibrilu ya zo da buraka sai ya kewaya da so ɗaya ɗakin Allah. Ya mata Allah tana ɗawafi war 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 war, ya tsallako ito gidan Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam.
Soron gidan Annabi na farkon ba shi da rufi a sama. Annabi ne shigo sai ga samari guda uku. Ika Zaid bin Harisa bin Harisata. Ya ga Abdurrahman bin Auf, ya ga Sa'adu ibn Abi Waqqas. Suna kwanci suna bacci, ya tsallake su. Ya shiga tsakar gidan Annabi, ita gidan ya juru. Sai hango labulan ƙofar ɗakin Annabi. Ya haka bai ga kowa ba, sai iska ta kaɗa labulan falau falau. Da ya haka sai ga Aliyu ɗan Abu Talib. Iga Fakita ‘'yar Abu Talib. Iga sai da Fatima ‘yar manzon Allah. A gaban ta Khadija matar manzon Allah. A can ƙarshe ga shi Annabi Muhammad alayhi salatu wasalam. Sai Jibril da baya ce, "Assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa." Sai ya dawo ina sauraron amsa masa sallama sa bintunoni saƙon uku ko huɗu. Ba amsa ba, i dawo. "Assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa." Ya koma sakan uku, i dawo. "Assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa." Sai ji kakas kakas an motsa. Wanda ya fara tashi a ɗakin ita ce Fatima ‘yar manzon Allah. Radiyallahu ta'ala anha. Ta tashi ta shafe bacci, ta share ta share shi. Sai ta yafa mayafi. Sai da Fatima fakaratat li taraman bilba. Ta fito don ta ga waye a bakin ƙofa ke sallama. Da ta leƙo fara a shaksan, sai ta ga wani jiki ba na mala'ika ba, jiki ba na aljani ba, jiki ba na dabba ba, jiki ba na tsuntsu ba, ya tashakkuli ya tasarrufi a nafsi. Sai ta haka dan ta ga fuskarsa, sai haka da fuka-fukansa. Daga ɗaya fukukan ya rufe gabas, ɗaya ya rufe yamma, ƙirjinsa nan an rubuta Allahu, tsakiyar goshinsa nan an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Annabi Muhammad.
Sai kallo ta da idansa, sai ta ga ɗaya idan nasa kamar rana ta wuto, ɗayan kamar rana ta tafi za ta faɗi. Sai ta haka ta ce, "Anta ma turidu?" Ka san tana da ƙarfin zuciya.
La ilaha
To kai ne mutum a sama yama haka. Ai ko ba ka gudu ka gudu. Eh, amma ƴar manzon Allah ce. Duk duniya ita kaɗai ita ya kamata Annabi Muhammad. Ƴar manzon Allah ke. In ka so ta ka so Annabi, in ka ki ta ka ki manzon Allah. To komai na me ba nasu ba. Duniya ta su, lahira ta su. Aljanna ta su, wutan ma ta su. To kai ganganci a nan?
Ba ne mutum.
Eh, wajen gol ɗin Annabi, gol ɗin Annabi ce. Shi sa wajibi ne musulmi in ya so Annabi ya kiyaye Ahlul Bait.
Na.
Ya kiyaye gidan manzon Allah. Shi rafa dole ka so sai. In ba so su ba an samu matsala. Ta ce, "Anta ma turidu?" Kai me kake ne, gunwa ka zo? Sai ce, "Qala uridu Muhammadan." Na zo gun Annabi Muhammad. Sai da Fatima faraja'at wa dakalat ala Rasulillahi. Ta juya ta shiga gun manzo Allah. Ta sufi ta dafa kansa, "Ya abati, ya abati." Ya buɗe ido. Bilbab shaksan kada halani wa afadani ma ra'aitu mithluhu asalan, qala uridu anta ya abati. Baba, na je bakin ƙofa, an yi sallama, na leƙa bakin ƙofa, na ga wani mutum ya firgita ni ya zo, ban taɓa ganin irinsa ba, amma ya ce ya zo gunka ne. Annabi ta yafa mayafi, ya ce, "To ina zuwa." Yana leƙa sai ga Jibril a sama ya manne, sai ya zo fallau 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 fallau, in dira ƙasa kar ito gaban Annabi. Ya girgiza jiki sai koma balarabe. Ya nabiyillah, suka gaisa. Jibril ne ka tsake wannan dare, baka taɓa zuwa ba. Wa'adina ne ya ka zo kai mun bisharan koma ga Allah yayi, ko wahayi ka ko wahayi ka kawo, ko wani al'amari ne ba ce ba ɗaya. Ya nabi la askun bi qalbika, nutsu da zuciyarka. Fa innaka fi hadhihi laylatan, kai a wannan dare tunaji rabbaka alladhi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. A wannan daren za ku gana da Ubangiji ko wannan baya bacci, gengedi bai taɓa rikarsa ba. Jibril ya akai? Allah ya ce a gaida ka, yana kiran ka yanzu zaka je. Izuwa ina? Ce wallahu alam, ni ba ban san za a kai ka ba. Ya ce dai ka je fada. Ka la ilaha illallah. Annabi Muhammad girma ne da shi. Ka ji ba? Yana bacci aka ce Allah ya ce ka je fada. Da Allah akwai rahama da tafi wannan? Mahalicin ka ce kai yake son gani a fada, fada da ba a shiga, kai yau zaka shige ta. Ina ma da lokaci. Ba lokaci. Ba mu da lokaci. A nan zan tsaya wallahi. Eh, ba lokaci ne. Saboda tafiyar, ai ka san Annabi daɗi ne da shi. Ba a so a daina, to ba yanda za a yi ne. Wallahi ba yanda za a yi, haƙuri za a yi.